Maganin sammu, sihiri da jifa kowane iri ne, wanda ko da mutum ya daɗe a kwance, da zarar an yi mai wannan sirri, insha Allahu za a ga ya miƙe cikin yardar Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husnal kawatim wa yustas'al gamam biwajhihil karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, ai subscribe a wannan channel namu, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. Idan kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. To insha Allahu, kamar yadda muke bayani a kullum akan wannan namba da muka sa a wannan channel namu, muke ba da haƙuri don Allah kar a yi kira, a yi mana magana a WhatsApp. Insha Allahu duk tambayan mutum za mu wayoyo kan shi mu ba shi amsa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau fa'idan mu a yau shine akan ibdalis sihir, wato warware duk wani sihiri, sammu, jifa da wani makaru da ainu, wanda insha Allahu ko da mutum ya daɗe a kwance akan matsala na sihiri da sammu da jifa, to insha Allahu aka mai wannan fa'ida za a ga ya miƙe cikin yardan Allah. Sannan ko da mutum shi ne yake jin gaski bai yarda da kanshi ba, saboda yana tunanin ko da sammu ko da jifa a jikin shi, saboda duk wasu alamun da yake nuna jifa a jikin mutum, yana ganin wannan alamu ko kuma yana ji ko kuma da duk dai yadda wannan mutum baya jin daidai, insha Allahu ya yi wannan sirri, insha Allahu komai zai dawo daidai. Allah ya kare mu, Allah ya ɗaura mu akan maƙiyanmu, Allah ya sa mu fi ƙarfinsu a koda yaushe. To wannan fa'ida ne na Ayatul Kursiyu, wanda Ayatul Kursiyu ta wuce duk bayanin da za mu yi akan lalata sihiri da sammu da kuma duk wani irin buƙata dai. Ayatul Kursiyu to fa ƙura bayani ne akan duk wani wannan, ko asiraran da aka sani wanda ba a sani ba sun ninninka wanda aka sani wanda wannan aya ta ƙunsa. To yadda wannan fa'ida kuma yake, Ayatul Kursiyu ake rubutawa ƙafa 111. Ayatul Kursi ƙafa 111 za a rubuta. Amma yadda ake rubutun, za a rubuta ne huruful muqatta'a, ma'ana baƙin ba za a rinƙa haɗe baƙin ba, zai zama kowane harafi za a rubuta shi shi kaɗai ne. Kowane harafi za a rubuta shi shi kaɗai. Haka za a rubuta wannan Ayatul Kursiyu a harufan a rarrabe har ƙafa 111. Har ƙafa 111. Bayan an yi wanke rubutun, to sai a samu zuma mai kyau, farar saƙa ne ko ja ne dai duk wanda ya samu, amma ya zama zuma mai kyau, sai a zuba a cikin rubutun, sai a ba ma wanda yake kwancen dalilin sihiri ko sammu da jifa, ko kuma wanda yake tunanin bai yarda da yanayin shi ba, ya sha ya shafa jikin shi. To insha Allahu duk wanda ya yi wannan to zai fa ga canji, wanda ko da mutum a kwance yake, ya daɗe a kwance saboda matsala na sihiri da sammu, za a ga ya miƙe cikin yardar Allah. Amma saboda inda hali wannan rubutu da ranar da za a yi wannan aiki ya zama ranar Asabar, saboda duk wani aiki na sihiri, ai aiki na dafa'i, wani sirri na dafa'i, to yana da matuƙar tasiri a wannan rana na Asabar, wanda insha Allahu duk wanda ko da mutum zai fara wani dafa'i, to insha Allahu in ya fara daga a ranar Asabar, Za a ga canji, za a samu yadda ake so cikin yardar Allah, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan sirri sirri ne mai ƙarfi, a riƙe da kyau. Allah sa dan akwai wanda ya mana tambaya shigen haka, wanda a WhatsApp ya mana bayani. To shi yasa muka yi don kowa ma ya ji. Shi yasa muka yi, ba za mu ba shi amsa iya shi ba, saboda maybe wasu ba su samu daman ma su mana magana ba, amma suna da irin wannan matsala. To shi yasa muka yi wannan don kowa ma ya ji a amfana, saboda mu ba abin da muke buƙata sai addu'a ta alkhairi a gare ku. Kuma dama burinmu ya zama mun ba da wata hidima ko kuma mun yi wata hidima ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne kawai abin alfaharinmu. To Allah sa wanda yake da wannan matsala, wannan sirri ya amfane su, sannan kuma amfanar da 'yan uwa. Shi yasa muke ta cewa a rinƙa sharing wannan videos namu, wannan fa'idodi, don al'ummar musulmai su amfana. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum warahmatullah.